Kirista aka kama shi, a kashe shi. Wayancan hankalinsu zai kwanta, an kashe wanda ya kashe ɗan uwansu. Idan Kirista ya kashe Musulmi, shi ma a kashe shi. Amma idan gwamnati za ta sa ido a samu wasu Musulmi babu laifin tsaye ba na zaune su tsallaka su kashe Kirista, kuma a sanya masu idanu, to su ma gobe Kirista za su kashe Musulmi. An fahimci magana ta? Wannan shine abu na farko da zai sa a zauna lafiya. Gwamnati ta ɗauki nauyi, ta ɗauki doka mai tsanani akan duk wanda ya kashe wani, kada a raga mai. In ka ce yana da 'yan uwa, shi wanda aka kashe daga sama ya faɗo? To wannan abu na ɗaya da na bayar kenan. Abu na biyu, idan ana so a zauna lafiya, sai an guji jita-jita. Misali, yadda muke zaune a nan, sai muka ga hayaki na tashi a wani wuri, sai wani ya ce ai masallaci ake ƙonawa. To bai kamata mu kuma mu ɗauki doka a hannunmu mu je ƙona coci ba. Wannan jahilci ne, ba daidai ne ba. Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in me fatabayyan. Dole sai mun je neman bayani, haka ne? Idan ma haka ne, ta yiwu gobara ce ta tashi a masallaci ko a coci. Gobara ba ta tashi? Tana tashi. Sannan idan ma wasu mutane ne suka kawo masallaci hari, ba mu da shugabanni, sai mu gaya wa shugabannin, mu saurari me za su yi a kai. Amma ba kawai don kuna matasa ko don an ƙona coci ko coci yana ci da wuta ku je ku kai hari. Wannan kaga babu kan gado. Jama'a, mun gane wannan? Wannan shawara ta biyu da na bayar kenan. Sai shawara ta uku. Shawara ta nawa? Shawara ta uku. Dole shugabannin Musulmi sai sun iya riƙe mabiyansu. Dole shugabannin Kirista sai sun iya riƙe mabiyansu. Bi ma'ana, ya zamanto kowane yaro da ke ƙarƙashin Musulmi, Musulmi na da iko da shi. In ya fito midiya ya zagi Kirista, Musulmi su hukunta shi, shugabancin Musulmi ya hukunta shi. Idan Kirista ya fito midiya ya zagi Musulmi, shugabancin Kirista ya hukunta shi. Amma idan aka wayi gari ɗanmu ya je ya yi abin da ba daidai ba, sai kuma muka goyi bayansa, ƙila ma muka ba shi lauyoyi, yanzu mun ce gobe wani ma ya yi me ya je ya yi. Jama'a, kun fahimta? Na ce to in dai ana so a zauna lafiya a Najeriya, a yi wannan abu guda uku a gani za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya ba. Amma gwamnati ce kamar bata tana ganin matsala 'ya ƙanƙanuwa, ba za ta yi maganinta ba sai abu ya gagara. Ko ba haka ba? Gwamnati ba za ta yi maganin abin ba sai ya gagara, sai kuma daga baya a zo ana kame-kame na banza wanda baya amfana ƙasa. Yanzu ka duba wannan siyaƙin magana. Sumama ɗan Usalin, menene laifin da Manzan Allah ya yi masa? Annabi ya kira shi zuwa ga alheri, ya kira shi zuwa ga Musulunci. Bai musulunta ba, ya ƙudiri niyyar kashe Manzan Allah. Kaga ai ya wuce iyaka. Bayan haka da bai samu daman kashe Annabi ba, ya koma yana kashe sahabban Manzan Allah. Muna ganewa? Ya koma kashe sahabbai kuma yana musu mummunan kisa. Wayanda ba Musulmi ba, ko da kisan kai suka yi, in ka ga gawar ba kyan gani. Ku duba ku ga yadda suke. Wayanda ba Musulmai ba, in suka kashe mutum, gawar shi ma ba ta da kyan gani. Amma shi Musulmi, ko yaƙi ake yi, an hana shi ya lalata gawa, an hana shi. Malam, Musulunci ya yi. Kuma wallahi duk wanda yake da baƙin ciki da wannan addini na Musulunci, sai dai baƙin ciki ya kashe shi. Amma Musulunci ya wuce da kake tsammani. Ba ka iya danna Musulunci, ba za ka iya danna Musulunci ba. Wane kai? Musulunci tun ba a haife ka ba ake shirya masa makirci, amma har yau Musulunci ya kai ƙasa? Bai kai ƙasa ba. Ana ganewa? Har yau Islama bai kai ƙasa ba. An daɗe ana shiryawa Musulunci makirci, an daɗe ana shiryawa Musulunci gadar zare. Har yau Musulunci ya rushe? A'a, sai dai wasu Musulmi kaɗan su samu matsala, amma Musulunci baya taɓa rushewa, domin addinin wane ne? Addinin Allah ne. Eh.
Hatta zafira bi adadin minhum wa qatalahum sharra qitlatin. Bayan ya kashe su, fa ahdara annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama damahu, sai annabi ya halatta jinin Thumama. Annabi ya halatta jininsa. Ashe musulmi, halarta jini daga wa muka samu? Daga annabi. Amma me mutum yayi? Wai ba a tambayar laifin da yayi, sai ana cewa wai an halarta jininsa. Eh, me laifin da yayi? Eh, ya kashe mutane da yawa. Yanzu wanda ya kashe mutane, annabi ya ce duk inda aka gan shi a kashe shi, menene laifi? Saboda ya me? Ya kashe mutane. Yanzu waɗanda ake samu suna cakawa mutane wuƙa su ƙwace musu waya, ko kuma ya ɗauki guduma ya buga wa mutum a kai ya ƙwace masa mota ko ya ƙwace masa mashin, ba haka suke yi ba? Yaro nawa aka kashe a garin nan daga ya je okada da mashin? Daga zuwa okada, yaro nawa aka kashe mana? Sai dai da safe a je a tadda gawan yaron, sun buga masa guduma a kai sun ƙwace mashin, ko su buga mai guduma. Kaga in kana kabu kabu da mota ko mashin, ba ko ina zaka shiga ba saboda taka zanzan. To yanzu waɗanda suke haka, idan mutane sun kashe su, me laifin mutanen? Ana ganewa? Me laifin mutanen? Me yasa ba a kashe sauran mutane ba? Ai Bahaushe ya ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Wai me yasa mutane ba sa kallon abin da ka yi? Wanda ya kashe baya son rayuwa? Duk wanda ka gani yana son ransa. Yanzu da za a ce mana ga wani abin mutuwa ya taso, don Allah akwai wanda za a bari a baya? Kowa zai yi bakin yinsa don ceton me? Ceton ransa. Kenan kowa yana son me? Yana son ransa. Idan kowa yana son ransa, ya za ka raba wani da ransa, kai kuma ka so a barka da ranka? Akwai daidai a nan? Babu daidai. Mu zama adilai. Jama'a, muna ganewa ko? Wani lokaci za mu ga 'yan sanda ko jami'an tsaro suna kashe wasu mutane ne. In sun haɗu da jami'an tsaro ba sa raga masu, kashe jami'an tsaro suke. Shin shi ma jami'in tsaro idan ya kama su, ya za a ƙare? Shi ma ɗa ne. Sojojin nan da kake gani, sojojin Najeriya, 'yan uwana ne, 'yan uwanka ne, ƙannena ne da ƙannanka, yayyena ne da yayyanka. Duk wani soja da ka gani yana da mata, yana da 'ya'ya, su ma suna son rayuwarsa. Duk wani ɗan sanda da ka gani yana da mata, yana da 'ya'ya, 'yan uwansa na son shi, suna son rayuwarsa. Yadda a matsayinka na ɗan ta'adda ka je ka raba soja da ransa ko ka raba ɗan sanda da ransa, kai ma idan an kama ka za a raba ka da me? Da ranka. Kuma wannan shine alƙisasul adil a ƙwarai kuwa. Da haka ka daina zargin 'yan sanda ko sojoji wasu suna kashe mutane. A'a, waɗanda suke kashewa mafi yawa masu kashe su ne. Tsakani ga Allah, masu kashe su ne. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta jinin Thumama. Annabi ya ce duk inda aka ga Thumama a kashe shi. Wa a'lana zalika fi ashabihi. Annabi ya faɗi wannan cikin sahabbai, ya ce duk wanda ya ga Thumama ya aika shi lahira. Wa ya ba da umarni? Annabi Muhammad. Me Thumama ya aikata? Thumama ya kashe sahabbai da dama, sai annabi ya ce shi ma a kashe shi. Kaji laifin da ya yi. To kaji, lam yamdi ala zalika tawilu waqtin, ai ba a daɗe ba da ba da wannan sanarwa, hatta azama Thumama ibn Uthalin ala ada'il umra, har sai da Thumama ya ƙudura niyya yana so ya je yayi umara, ko da lokacin babu musulunci, amma duk da haka suna yin umara, suna yin umara ta jahiliya, suna yin aikin hajji na jahiliya. Ana ganewa? Domin Makka tana nan, ɗakin Ka'aba yana nan, kuma suna zuwa da sunan ibada. To kaji, to yanzu Thumama zai baro garinsa zai zo Makka ya yi umara, kuma zai biyo ta hanyar Madina ne, kusa da Madina zai biyo.
Kafin ya wuce Makka. Eh, ai kamun Allah ba nesa yake ba. Fantalaka min ardil Yamama muwalliyan wajahu shatara Makka. Haka ya baro yankin garin Yamama, ya juyar da fuskarsa zuwa yankin garin Yamama, wato garin Makka. Ya baro Yamama ya tunkari Makka. Wa huwa yumanni nafsahu bi tawafi hawla al-Ka'bati. Yana buranta wa ransa, ai an san buri ai, yana buranta wa ransa yin ɗawafi a ɗakin Ka'aba, wa dhabhi li asnamiha, kuma zai yi wa gumaka yanka. Mun gane magana? Zai yi wa gumaka yanka. Eh, domin haka suke yi. Idan Allah ya yi ka musulmi, ka gode wa Allah. Eh, da ko ba haka ba? Yawwa, da kaga wanda ba musulmi ba sai ka rasa ina hangen nesansa yake. Yanzu masu bauta Annabi Isa, masu bauta Annabi Isa, a babi na tattaunawa sai ka tambayi mutum, waye Annabi Isa? Allah ne shi? In ya ce Allah ne, sai ka ce to shi Allah akwai wanda ya girmai, ko ba haka ba? Akwai wanda ya girma Allah? In ya ce babu, sai a ce to maman shi da ta haife shi, shi da maman shi wa girma wani? Maryam, mama Annabi Isa, ita da shi wa ya girma wani? Domin sun yadda ita ta haife shi. Suna cewa Jesus the son of who? Mary. Kenan Mary ta girmawa Jesus, kenan ta girma Allah. Wannan wani irin Allah ne da aka girme shi? Sannan su ma a cikin Bible an ce Jesus was 4 years. Lokacin Jesus yana ɗan shekara 4. Jesus was 4 years, yana ɗan shekara 4. Kenan an san da aka haife shi. Yanzu a ce wannan yaron ya girma mu zo mu koma bautar shi bayan mun girme shi, mun san da aka auro maman shi aka zo aka haife shi misali. Kaga ai za a tambayi mutum a ciki a ce maka Jesus was hungry. Kaga wannan is an attribute of man, siffa ce ta mutum, jin yunwa. Yanzu haka nan so muke a gama sallah mu je mu ci tuwo. Haka Allah ya yi mu maciya tuwo, masu ci abinci. Amma ya za a ce Allah yana jin yunwa? Wai Jesus was hungry. Jesus yana jin yunwa wata rana, and he saw a big tree, sai hango ta katuwar bishiya. Wai yana tunanin in ya je he will find something to eat. Kaga wai Allah ne yake zato. Wato baka san Allah, Allah ya wuce zato. Ilimin Allah asaliyun ne, Allah ne yake zato fa. Wai yana tunanin in ya je zai samu abin da zai ci. A lokacin da ya je wajen, he found nothing but a fruit. Wai ba abin da ya samu sai fruit. A lokacin sai ya fushi, and he cut the tree and it withered away. Kaga wannan mutum ne. Aka ce maka Moses fasted for 40 days. Moses fasted for 40 days. A cikin Bible fa, Moses fasted for 40 days. Wai Moses ya yi azumin kwana 40. And Jesus, the son of Mary, he followed the footsteps of Moses and he fasted for 40 days. Wai sai Jesus ya yi koyi da Moses, he also fasted for 40 days. Tambaya, who was he fasting to? Idan shi ne Allah, yanzu mu azumin watan Ramadana ni kai mawa ko Allah? Yanzu idan aka ce Jesus yana fasting, who was he fasting to? Ya nuna maka ba Allah bane shi. Mu abin da muke faɗa, mun yadda da Annabi Isa, amma ba matsayin Allah ba, a matsayin bawan Allah, manzo cikin manyan manzanni. Jama'a, muna ganewa? So kaga idan kai ka samu kanka a musulunci, ka gode wa Allah. Kuma abin da suke faɗa, wannan sallar da muke yi, dukkan annabawa sun yi sallah. Kuma a cikin Bible cewa aka Elijah the prophet disembarked from his camel, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Elijah the prophet, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Jesus, the son of Mary, fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Duka wannan a cikin Bible ne fa. Mutane aka ce sun taru, ka je ka duba abin nan, Nehemiah chapter 8 verse 1 to 6, sallar Juma'a. And all the people gathered, duka mutanen suka taru. A ina? A wani abin nan wuri da yake buɗaɗɗe suka taru. Shi kuma wanda yake musu bayani, he stood on a platform of wood.
He stood on a platform of wood, mimbari kenan, ko ba haka ba? Ya ci gaba da yin preaching, and all the people answered, "Amin, amin." Haka yake a rubuce, ina da shi a cikin Bible a rubuce. And all the people answered, "Amin, amin," and they bow their head, and they bow their head and worship the Lord with their faces to the ground. Ni na karanta Bible from cover to cover, kuma ba su ɗaya ba. Da yake Bible ba kamar Ƙur'ani ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Akwai da Revised Standard Version da American International Version, kaza, duk gasu nan, Bible kala kala ne. Amma ni na karanta Bible da yawa wanda aka bamu a secondary school, aka zo aka ajiye mana bisa teburi. Ni kuma sai na karanta from cover to cover. Idan kana tattaunawa da wani Kirista, sai ka gane wannan bai karanta Bible ba from cover to cover, kamar yadda mu muka karanta Qur'ani muka haddace shi. Ko yaro ɗaya ne ka zo kana karatun Qur'ani ka tsallake aya, zai ce ba haka bane. Amma su kana karanta Bible, sai mu ce maka, "Na lie, let me see the place." Wai bai sani ba, wai yana so ya gani. Kaga bai sani ba, ya kamata a ce ya sani, ko ba haka ba? Duk wani abin da ka sani, hatta abin da muke da shi na capital punishment a Musulunci, abin da Kirista suke mana inkari a shari'ar Musulunci shine capital punishment, manya-manyan ukuba. Wannan aiwa mutum hukunci in yayi hukunci, misali jefe wanda ya zina, idan bai taba aure ba a yi masa bulala, in ya taba aure a kashe shi, misali wanda ya sata a yanke hannunsa da sauransu. Wannan capital punishment is there in the Christian Bible. Ka karanta New Testament, Book of Matthew chapter 5 verse 27 to 31, za ka gani cewa aka yi, "If your right eye causes you to sin, if your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you. For it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Idan ka sa idonka ka kalli mace da ba taka ba, ka kwakule idonka, don in baka kwakule shi ba a nan duniya, in ka je lahira za a ɗauke ka a tsunduma ka a wuta. Da a tsunduma ka gaba ɗaya a wuta, gara ka je lahira ba ido ɗaya. Haka yake a cikin Bible kuma New Testament. Sai aka ce, "If your right hand causes you to sin," idan hannun damanka ya jefa ka cikin wata ɓanna, ka yi sata ko ka yi abin da ba ce ba, sai aka ce, "Cut it off, cut it off and cast it from you. For it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Ana ganewa? Idan mace musulma ta wuce da hijabi da niƙabi, sai Kirista suna kallonta, wani lokaci ma suna gulma, alhali abin da take yi is biblical, is there in the Christian Bible kafin, before the advent of Prophet Muhammad. Kafin zuwan manzan Allah, Kiristoci suna rufe jikinsu ne kamar yadda Musulmi suke yi. Ya kamata mace musulma da mace Kirista kada a ga bambanci a wajen rufe jiki. Har yanzu in ka karanta New Testament, misali nake ta bamu dangane da mace akan rufe gashi, aka ce, Does not even nature itself teach you that if a man has long hair," wai idan namiji yana da dogon gashi, "it is a dishonor to him," rashin girma ne a wurinsa, ba daraja ba ne namiji ya bar gashi dogo a kansa, a'a. But if a woman has long hair, idan mace tana da dogon gashi, it is a glory to her, albarka ne a wurinta, for her hair is given to her for covering. Wannan yana cikin Second Corinthians. Ana ganewa? Ka je ka duba chapter 8 verse 11. Aka ce mace gaba ɗayanta, let her be covered, let her be covered. Wannan fa duka ba Ƙur'ani ba ne, a cikin addinin Kirista yake. So, matsala shine da yawansu ba su ma san addinin ba, shi yasa ba addinin ake ba yanzu. Idan da addinin ake, za a yi ne da ilimi, ko ba haka ba? Da ilimi za a yi. Shi yasa in yanzu ka je ƙasashen Larabawa kamar Misira, za ka iya ganin Kirista ta rufe jikinta.
Kamar irin ƙasashen Iraki, za ka ga mace Kirista ta rufe jikinta. Ya za ka gane Kirista ce? Za ka ganta da ɗan cross ɗinta rataye, amma ta rufe jikinta. Amma yanzu mace za ta je coci tsirara, half naked, ko ka ce ma completely naked, ko ba haka ba? Wasu ma suna ganin nakedness is part of Christianity. Nakedness is part of Christianity, haka suke gani, wanda ba gaskiya ba ne. Ya kamata musulmi ya rufe, musulma ta rufe jikinta, Kirista ma ta rufe jikinta. Haka yake a Ƙur'ani, haka yake a Bible. To kaji, wani ma da budurwar shi zai je coci. Budurwa fa, ba aure ba komi, sai ya kama kugunta ya rike, dan rungume ta, a ɗan matsa Bible a nan, ya rungume budurwa a nan, suna tafiya wai su za su coci. Bayan a cikin littafin an ce, "It is good for a man not to touch a woman. It is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife and let each woman have her own husband." Ko mutanen nan, mali haula il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Shi yasa yana da kyau matasa ku je ku yi karatu, ku yi comparative religion. Aiki ya yi mana yawa, da wane zan ji? Da limanci zan ji ko da koyar da me zan ji? Ku ne matasa. Lokacin da muke shekarunku muna shiga wuraren Kirista da yawa, muna yin wa'azi. Ba laifi ba ne ka je wajen Kirista. Ba suna zuwa gidan musu mana wa'azi ba, ko ba sa yi? Su sallama su ce sun zo mana da bushara. Kai ba ka zuwa mai da bushara? Me zai hana ka kafa mai hujjoji? Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma ba zai taba zama Allah ba. A cikin littafi ya ce Jesus was sleeping. Lokacin da ya bacci, who was in control? Lokacin da ya bacci, ni yanzu idan na ya bacci, in ba a tashe ni na san abin da duniya ke ciki? Jesus was sleeping. Sleeping bai ke Allah baya sleeping. Eh, in dai Allah ne da gaske, aka ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi, alhayyu alqayyum, mai rayuwa dawwamamman rayuwar da ba ta karewa, alqayyum, dawwamamme. Sai aka ce la ta'khudhuhu sinatun, gyangyaɗi ma baya kama Allah bare bacci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah kenan. Eh, shine Allah da baya da birthday, a bai da ran da aka haife shi. Lam yalid wa lam yulad. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Idan ka samu Kirista mai ilimi, za ku tattauna tattaunawa ta fahimta. Ana ganewa? Shi shari'ar Manzan Allah kaman wani extension ne na shari'ar Annabi Musa da Annabi Isa, ci gaba ne. Muna ganewa? Shari'ar Annabi ci gaba ne da abin da suka zo da shi. Shi Annabi ya zo da ƙarin faɗaɗa abin da suka zo da shi ne. Kuma duka wannan abin akwai. Don haka idan ka samu kanka a Musulunci, ka gode wa Allah. To waɗannan fa masu bautar ma Annabi Isa da ɗan sauƙi ta fuskar in aka auna su da masu bautar saniya. Da masu bautar me? Saniya. Eh, saniya. Wai shi a ganin shi saniya ita ce Allah. Ita kuma saniya da safe in ba ciyawa ba dusa, ga ta ɗaure, sai ma yaya akwai matsala. Da ka zo da safe saniya na jin yunwa ka durkusa ka gaida ta, gara ka zo mata da ɗan kwanan dusa, ta fi ganin girman ka. Eh, an lura? Shi yasa wa man yudlilillahu, wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min had, ba ya da mai shirye da shi. Da wannan nake kira ga matasa. Ni na mamakin turancinku, ina mamakin turancinku. Turanci ne na ɗaban zaɓe da wani amfani. Eh, ƙwarai kuwa. A'a, Ai Turanci mai amfani, ku je ku isar da saƙon Allah. Yanzu haka ina da littafai na comparative akan tattaunawa tsakanin Musulmi da Kirista, ina da su sun fi 30, daban-daban, topic daban-daban. Na ji daɗin wani babban malami da ya ƙoƙari, wani Sheikh Yusuf Mabera, Sheikh Yusuf Mabera da yake Sokoto, ya taɓa yin wani karatu, wata lecture, The Five Pillars of Islam in the Christian Bible, The Five Pillars of Islam in the Christian Bible. Wa yaran yanzu, wai ku kuna son karatu kuwa ko sai dai abinci? Ni ina mamaki irin kwakwalwarku. Wallahi da yawa ba ku da zuciya. Allah, ina ga ba ku da zuciya irin ta karatu, ta yadda za ku zama wani abu. Yanzu wannan yaron ƙarami ɗan gidan Dr. Zakir Naik, Zakir Naik ɗin nan, yaransa duka ina ga bai wuce shekara 25 ba, amma yana jin yare na duniya, international yare sama da yare 10, kuma duka ya koye su ne dan da'awa. Sama da yare 10: Turanci fes, Larabci fes, Faransanci fes, haka yake jin yaruka. Sannan kullum cikin research suke, kullum tafiya suke ƙasa-ƙasa ana musulunta. Kai wa ka taɓa musuluntarwa? Babu. Ba mun karanta da ku ba ko ba nan bane? Abu Dharr Gifari shi kaɗai ya musuluntar da garinsu gaba ɗaya, shi kaɗai. Jama'a, muna gane wannan? Da haka matasa, ku tashi tsaye, ku tashi tsaye, Musulunci na buƙatar ku. Akwai wata huɗuba da babban malami a Sheikh Muhammad Hassan ya yi, "Ma za qaddamta lidinillah?" Mecece gudunmuwar da ka ba Musulunci? Huɗuba ce, saboda girman huɗuban aka maida ta littafi, wanda na san mala ya karance mana ita a Kinkinau da sauran wurare, Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullahu ta'ala, wanda mun kawo littafin nan Abuja, an buga shi da Turanci, "What have you present for the religion of Allah? What have you present for the religion of Allah?" Me gudunmuwarka? Wani zai ce shi ba malami ba ne. Wa ya gaya maka malami kaɗai ke taimakon addini? Musuluncin nan, ɗan giya ma ya ba da gudunmuwarsa. Mutum ne mashayin giya, mashayin giya, bai da aiki sai shan giya. Tun zamanin Manzon Allah yana shan giya a mai bulala, har sai da aka kai lokacin da aka ce ko ya sha giya ma kawai a ƙyale shi. An buge shi kamar jaki, amma ya ƙi bari. An bugai, an bugai, ya ƙi denawa, an gaji an bashi. Zamanin Sa'ad ibn Abi Waqas ana wani yaƙi, da aka zo yaƙi sai ya sha giya, sai aka kama shi, sai aka ɗaure a gidan kwamanda. Aka ɗaure shi domin shi saboda ma sabo da giya cewa yake: "Idza mitu fadfanni ila jambi karmatin turawwi idami ba'da mauti uruquha." Har daga ƙarshe ce: "Fa inni akhafu idza ma mitu alla azuqaha." Ai wannan shine ƙarshen ɗan shaye-shaye. Yace yana neman taimako wurin mutane, in ya mutu, yace: "Fadfanni ila jambi karmatin," ku binne ne a gindin bishiyar karma, wata bishiya ce da ake haɗa sinadarin giya. Yace to in ya mutu a binne shi daidai nan, ta yadda turawwi idami, dan sinadarin giyan, ko da ina mace zai ɗan riƙa ɗan taɓa ƙashin jikina ba da mauti. Ya ce matsalata a duniya, fa inni akhafu, tsoro na guda, idza ma mitu, in na mutu, Allah azuqaha, a ce ba zan iya shan giya ba. Ni matsala ta kenan, ko a lahira ban da abin. Juma'a.